Wuce, Annabi Muhammad bai zo ba. Don haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da muka karyata, muka lankwasa, muka karya masu ɗagaggen wando da dogon gemu masu cewa iyayen Annabi na wuta.
Gaskiya ne.
Muka ce to tambayar da gare mu, shin wai su iyayen Annabi wane manzo ne aka aiko masu har suka ƙaryata wannan manzon? Kaga babu.
Babu shi.
Tunda Annabi Isa ya wuce, Annabi Muhammad bai zo ba. Shi kuma Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan. Saboda haka sun ta yi ƙoƙarin ya za su karkatar da ayoyin cewa wa ma kunna mu'azzibina ai yana nufin azaba ne kila ta duniya. Shi kuma Allah ya ce a'a, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan. Ai Allah mutum na yin laifi duniya bai kama shi ba, ya bari sai an je ya kama shi, dan sanastadrijuhum Min haisu la ya'lamun.
min haythu la ya'lamun.
Akwai istidraji, akwai wanda zai yi abun shi a duniya ya ci ya tsire, Allah bai kama shi ba. Kenan ba ya nuna ya sha ba. Azaba ta hakika kuma ita ce ta lahira. Amma nan duniya Allah ce wala nuziqannahum min al-azabil adna duna al-azabil akbari la'allahum yarji'un.
la'allahum
In kaga an yi azabar duniya dan mutum ya nadama ne ya dawo ya gyara. To wannan aya kuma sai ta nuna mana cewa Allah ya aiko manzo ala fatratin minar rusuli, lokacin yankewan manzanni. Kenan Annabi Muhammad a lokacin da ya zo, Allah ya gaya mana ya zo ne litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Wato Annabi ya zo ne dan ka gargaɗi waɗanda ba a gargaɗi ubanninsu ba. Kenan su waye ba a gargaɗi iyayensu ba? Su ne waɗanda manzon Allah ya zo ya tadda.
Gaskiya ne.
Kenan doka ta sauka daga ranar da aka aiko Annabi Muhammad. Daga nan duk wanda ya ƙaryata shi to shine ya zama mai laifi. To sai Allah ya gaya mana shi kuma Annabi sadda aka aiko shi maraya ne.
Gaskiya ne.
Yana matsayin maraya ne. Shine alam yajidka yatiman fa'awa. Shin Allah bai same ka yatiman kana maraya ba, fa'awa ya tattaro ka ya karfafe ka, ka gagari masu iyaye. Kuma dole cikin al'ummomi guda biyu sai wani ya zo yana ma wani shari. Kamar yanzu misali, kullum zaka ji suna cewa to ai duk wanda bai yarda da Bukhari da Muslim ba, wannan ai maƙiyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama cikin kayanka, littattafanka, kai da kake cewa wasu maƙiya Annabi, sai aka diba aka ga cikin littattafanka ka ce mahaifin shi Annabin nan dan wuta ne. Ka zo kan uwa ka ce ita ma yar wuta ce. Ka ce ya rasu ya babbar gonsa jingina. Ka ce wata rana ana gina ɗakin Ka'aba, yaya da sutura shi, aka ce ba a ƙara ganin sutura ba sai ran nan.
Ƙwarai kuwa.
Ana nan sai ka zo da hadisi kuma ka ce an gan shi bisa wata bola ya yi fitsari a tsaye. Sai kuma ka buɗe baki kana ce ma wani maƙiyin manzo Allah ne. Shi kuma irin wannan magana duk duniya bai taɓa faɗin ta ba. Littattafan da suka faɗi magana ma bai yarda da su ba. Shi Qur'ani ya yarda da shi. To cikin ku biyun nan dole dai akwai maƙiyin Annabi.
Wannan gaskiya ne.
A bincika. Sai ya zama kai kuma a littattafanka fa har babban Annabi, babban Annabi Abu Talib ko suka ce Abu Talib babban Annabi ne kuma dan wuta ne. To mu a Qur'ani wannan labarin ma Allah bai ba mu shi ba.
Gaskiya ne.
To yanzu kai da ka ɗauko hada kawunan shi da dangi da kowa da iyaye kace yan wuta ne, mu kuma littafin da ya zo da wannan zancen su kawun da gwaggon ma mu ba ruwanmu da shi. Abinda muka yarda da shi, Allah ya aiko Annabi kuma Annabi bai rayu bai da kowa ba, yana da al'ummar shi. Har aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, ka wa'azci dangin ka, ka yi masu wa'azi. Kenan Annabi yana da dangi. Sannan Allah ya zo ya gaya wa al'umma ya ce shi Annabi Muhammad ɗin nan wallazina amanu ma'ahu, akwai waɗanda suka yi imani tare da shi. Kenan akwai waɗanda suka yarda da shi suke tare da shi.
Ƙwarai kuwa.
Amma bai ɗauko sunaye ba, balle ma har ɗan adam ya zo ya competition, domin idan aka haɗa sunaye aka jawo sunannakin mutane har aka ce da wani da wani sun samu husuma, to a ranka sai ka ji ka son wani.
Haka yake.
Kuma ko da wancan ɗin bai ma laifin komi ba. Yanzu nan da zaka ga mutane guda biyu suna kokowa yara, haka nan a zuciyarka sai kaga kana so ka da mai jan wandon can.
Ƙwarai kuwa.
Kuma da za a tambaye ka shi mai jan wandon nan da Allah me yayi maka, bai taɓa yi ma komi ba. Ka ma san shi ba, ka ma san shi ba. Me yasa masu kallon kokowa ana ɗaga wani aka kada, ko kuma wurin kallon dambe ana halbe wani aka buge shi ya faɗi, sai kaga an tashi ana ta ihu ana dariya? Kuma da za a zo a kira shi a ce wani laifi ya taɓa yi maku?
Babu.
Haka nan ne zaka ji ka sha'awar wani. Kuma haka siyasa ma, kai ba dan siyasa ba, ba dan siyasa da ya taba ka ko kobo, kai baka da ma wani ra'ayi mai ƙarfi kan siyasa, kana dai ra'ayin Allah ya ba da na kirki. To amma kawai wajen siyasa sai ka ji kana so wane ya ci, baka so wane ya ci.
Ƙwarai kuwa.
Kuma bai ma laifin komi ba.
Ba ɗan garin ku ba wani.
Ba ma dan garin ku. Yanzu siyasa ta wata ƙasa ma kawai kana kama rediyo sai aka ce ma America ana.